الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وسلم تسليما كثيرا. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka, Fannu Ta'amulu Baina Zawjaini. Za mu tashi shafi na 20 cip cip cip. Mala ya ce, alaika bil hadiyati, ka shedinka da ruwa. Bi ma'ana, na hore ka da yin kyauta. Alhadiyatu, ita kyauta, asra'u turuqi, ita ce hanya mafi sauƙi, ila qalbi zawjatika, da za ta tabbatar da sonka a cikin zuciyar matarka. Fa idza aratta an taj'ala min hayatika idan, duk sadda ka so ka sanya wato zuciyarka ko rayuwarka a cikin murna da jin daɗi kamar ranar Idi, fata'ahad zawjataka bil hadiyati, to yi sauri kawa matarka kyauta. Eh, ko ranka ya dan ɓaci saboda wani abu can, to in kana so ka ji daɗi, yi sauri kawa matarka kyauta, ko da da kati ne. Eh. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare sa ya ce, yarsumu lana tariqas sa'ada, yana zana muna hanyar jin daɗi, wal mahabbati, da hanyar da ke kawo soyayya tsakanin wato ma'aurata, wal ulfati, da hanyar da ke kawo haɗuwa bainal qulubi, tsakanin zukata. Yace tahadu, ku zanki kyauta, tahabbu, sai ku samu soyayyar juna, ko ba tsakanin mata da miji ba, ko tsakaninka da mai gidanka, ko tsakaninka da yaronka, ko tsakaninka da abokinka. Waƙila, wasu malamai suka ce, alhadiyatu, ita kyauta, rasulul mahabba, wato masinja ce da ke kai soyayya baina zaujaini, tsakanin ma'aurata. Wa kana fi qadimiz zamani, can da dadewa an yi rajulun, wani mutum, min al-uqala'i, daga cikin masu hankali. Kana kullama ghadibat minhu zawjatuhu, ya kasance duk sanda mata ta yi hushi da shi, salahaha, sai ya sulhunta da ita da me? Bi hadiyatin tuhibbuha, da yi mata wata kyauta da yake take so. Dama ya san gorace goracenta, tana son ta mallaki kaza, abun yafi karhinta. To da ya ga ya dan mata laihi, ta dan yi hushi, to sai ya sauri ya mata wannan abun, sai ba ta wannan kyautar. Fa kanat taqulu, hatta kasance ma tana ce mashi, law tuliba minni an akhtara afdalahu kama ad-dunya, da za a bani kwangila a ce in nemo wanda yake kowa hikima duk duniya, lakhtartu zawji, wallahi da mijina zan bayarwa, da yake kowa wayo duk duniya. La'annahu kullama ghadibtu, saboda wato abin da yasa an ce haka nan, hujja garan jama'a, duk sadda ni ya hushi, ja'ani bi shafi'in, sai ya zo mani da wani dan kamun kafa, azhaba ghadabi, wanda zai tafiyar da hushina. Eh, zai zo mani da dan kamun kafa ko dan ceto. Shi ita ce kyauta kenan ko? Wa zata yawmin jalasa rajulun baina asdiqaihi, wata rana wani mutum ya zauna a cikin abokai ne, ya haki sa'adatahu, yana ba da labarin jin daɗin shi na rayuwa, wa yaqulu, yana cewa, innal khisama la yaqumu fi baiti, aini hoda bai zama gidana, li'anni asta'milu minhu silahan qawiyan, saboda ina yaki ne da wani makami mai ƙarfi. Faqalu, sai suka ce, ma huwa, wani makami ne wanga mai ƙarfi? Kada sai ya ce, alhadiyatu, kyauta mana, aqwa silahin, kyauta ita ce mafi ƙarfin makami, li tardil khisami min albayti, na kore hwada a cikin gida. Falhadiyatu, to ita kyauta, wal khisam, da kuma hwada, la yajtami'ani, ba su haɗuwa wuri guda, kamar da kasan wuta da ruwa ba sa haɗuwa a kwano ɗaya. Eh, saboda haka jama'a, gwargwadon abin da aka gare ka zan kyauta ga iyali da shi, limin fi zu sa'atin min sa'ati, kaka ce ana ba ta tuwo, ba na kawo mata tumatur baɗa zu, wannan duk wajibi ne. Haɗa da kyauta malam. Ce wane nawa aka yi ne? ₦1000 misali. Sai to wance ga 1200. A kuɗin ga sun wuce wuri mai gida. Nawa ke gani? 1200. A to nawa aka ce wannan? ₦1000. To 200 kyauta ce na baki. Za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba?
Kamar da ji wani.
Na'am, akramakallah.
Wato ko shi tambaya ce ni ce akan mukallahu.
Na'am.
Yace ya kake yi da kayan wankin ka cikin gida? Ce wallahi shi tun da yake.
Mata ne kusan guda huɗu ne, amma har yanzu bai taɓa wanke riga ko da guda ba.
So kai.
Suka yi. Ni ce to ya kake musu? Ce in mace ta zo gare abin da ya kai mata sai ya fara ɗan yi mata magana ta ra'a hakan ga. Wance ga kamun ne ya kamata ɗan wanke su, na kamata su ɗan yi dauɗa.
Da lallashi ba da faɗa ba.
Sai ya sa kuɗi cikin aljihu.
Na'am.
Sai ya baka kamar irin 500 haka. Tana cikin wankin nan ne ta ƙare Sai ta ji su.
Ka gani Sai ta ji su. Allahu
Bayan ta zo an dawo ɗaki sai ta ce mai gida ga kuɗinka ka bari cikin aljihu na wanki na samu. Sai ce a na da wanki ce.
Allahu akbar.
Sai ta To gobe ma haka nan sai ya ƙara barin wasu.
Kaga ko yaushe tana murna da wannan wankin ko? Ka gani ko?
To daga haka nan da ya ce mata kayan ma ya ce an kwaso an wanke.
Ka gani? Eh? Ladan wanki kaga akwai daɗi mal. Akwai hikima wallahi. Wani shi dan ya ɗauke ta baiwa, kila wata 'yar sana'a ta kai, kila tana soya aya tana sayarwa ko gyaɗa. To bakin ciki ne shi ma cikin riba aya sai an zanki sai mai omo ana mai sakula. Kuma in ba ai ba wallahi yana iya gwaggwabce ta. Haka akai galibi. Kai sai ku yi hankuri jama'a, tsakanina da Allah ni in na hi ganin laihinmu da cin amanan mu tsakaninmu da matan fi sabila suna da nasu suma, amma tsakanin da Allah ba mu tausaya musu. Inda an ka zo ɓangaren tausayi an ka raba tsakanin miji da mata, waye ya tausaya mu dan uwa ne? Ni ko rantsuwa ina yi tsakanin da Allah matar ta yi tausaya mijin tsakani da Allah. Ko ba mu da imani malam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai da ya ja kunnuwa matuƙa ba da wasa ba, yace Allah Allah fin nisa'i wa ma malakat aymanukum. Ko ba haka ba? Yace ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku kula da mata da kuma waɗanda duk damar ku ta mallaka na bayi ko waɗanda a ƙarƙashin kulawarku. Jin ga wani wuri sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tuna fa kun mallake su ne da kalmar Allah madaukakin sarki. In ba dan haka ba ina kai ina mace. Yanzu ka shiga hilin ƙwallo ga kaga wata ko kallo kana fara mata ba ka fara kallon ta. Dangane da kai tana iya canye ka. To amma sai an ka ce ka auro ta ka kawo kuma sai ka mai shi ta baiwa. Akan me? Wala tansa wal fadla bainakum. Kakka mance ku nawa kun ka bide ta, kila ku uku. Duk ta tura wa'ancan biyun ta ce sai kai. To ko wannan karamcin bai sa ka zanki yahi mata abubuwan ta wanda ba daidai ba. In dai ba ganganci ba ne. Kai ko ganganci ne ka yahi mata. Sai ka bata da kunya. Allah ya samu gane. Shahi na canza mu tashi.
71.
71.